Faransa ta ƙara samun koma baya game da alaƙarta da ƙasashen yammacin Afirka da ma tasirin da take da shi a nahiyar, bayan da a ranar Alhamis ɗin nan ƙasar Chadi ta yanke hulɗar soji da ita. Faransa ta samu wannan labari ne kwatsam a lokacin da ministan harkokin wajenta Jean-Noel Barrot ya kai ziyara Chadi, inda ya gana da shugaba Muhammad Idris Deby da sauran manyan jami'an gwamnatinsa. Wata sanarwa da ministan harkokin wajen Chadi Abdulrahman Koulamallah ya fitar ta ce bayan kwashe fiye da shekaru 66 da samun 'yancin kai na ƙasar, lokaci ya yi da za ta tabbatar da cikakken ikonta tare da sake yin nazari game da ƙawancenta da sauran ƙasashe ta yadda zai dace da manyan muradunta. Gwamnatin ta Chadi dai ta ce wannan mataki ba zai shafi dangantakarta da Faransa ba. Ko da yake masana harkokin tsaro na kallon lamarin a matsayin yin tutsu ga Faransa. A watan Satumba na shekarar 2019 ne Chadi ta sabunta hulɗarta da Faransa a fannin soji da zummar kyautata harkokin tsaro tsakaninsu. A halin yanzu dai Faransa tana da kusan sojoji 1,000 da jiragen yaƙi a ƙasar ta Chadi. Kuma masana na ganin yanke hulɗarsu a wannan fannin zai sake nesanta Faransa da yankin Sahel, inda a baya take da gagarumin tasiri. Chadi ta ɗauki wannan mataki ne bayan sauran ƙasashen yankin Sahel da suka haɗa da Nijar da Mali da Burkina Faso suka kawo ƙarshen ƙawancen tsaro da ƙasar wadda ta yi musu mulkin mallaka. A watan Agustan 2023, bayan hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban Nijar Muhammad Bazoum, shugabannin sojin Nijar sun soke yarjejeniyoyin soji da suka ƙulla da Faransa yayin da suka ƙulla ƙawance da Rasha don samun haɗin gwiwa kan sha'anin tsaro. Inda ko a makon nan sai da suka karɓi jirgi guda cike da kayayyakin aikin soja daga Rasha. Wannan ya zo ne bayan da gwamnatin mulkin sojan Mali a shekarar 2022 ta ba da sanarwar ficewa daga yarjejeniyar tsaro da Faransa. Yanzu duka ƙasashen huɗu sun kyautata alaƙa da Rasha, wanda yanzu take da ƙarfin faɗa aji a yankin na Sahel. Shi ma shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye ranar Alhamis ya buƙaci Faransa ta rufe sansanonin sojinta a ƙasar a daidai lokacin da Senegal za ta yi jimamin cika shekara 80 da faruwan wani mummunan kisa da sojojin Faransa suka yi wa dakarunta na Senegal.